المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق، عمر الفاروق، وعثمان بن عفان، وسعد وسعيد وطلحة وزبير وأبو عبيدة بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسن السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد داري على الإطلاق هاتم الهاتمين أبو إسحاق على إبراهيم إنياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 139 a cikin Rimahu. Muna roƙon Ubangiji Allah ya mana futuhatu bijahi Rasulullahi. Allah ya kawar mana da fushin da ake tsokano mana. Allah ka yafe mana bijahi Rasulullahi. Jiya mun tattauna akan zuwan manzala taron ahalar da'ira. In ya zo wani lokaci haskensa yana zama jikin gausi. In ya zauna jikin gausi, to wanda suke gurin gabaki ɗaya a firgice suke saboda ƙarfin hasken manzala. To wani lokacin kuma da kansa yake zuwa, yana zuwa da Sayyidina Abubakar da Umaru da Usman da Aliyu bin Abi Talibin da Hassan da Usaini da mahaifiyarsu, duk suna zuwa tare. To wannan taron yana zuwa ne haske na ruhinsa yadda yake. Malamin yana bayani saboda samun tamyizi, yana cewa ga yadda ake ganewa a sahun mutanen. In mutum amar a aski kwalkwabo, to za ka gan shi wani rana ya zo yana da gashi. To wani lokaci kwalkwabo, wani lokaci kuma kwalkwabon da aka dinga ganinsa, to a lokacin mucece ne ba raye ba ne. Kayan jikinsa yana canzawa, mucece ne ba raye ba ne. A in kayan jikinsa ba canzawa, mucece ne ba raye ba ne. Idan kuma yana zuwa da kaya daban-daban, to raye ne. Duk ya faɗa kuma ya ce ana gane su da wannan yana da inuwa, wannan kuma bai da inuwa. To alhamdulillah, ƙarfin haske na mazala, walwala inayat rabb li awliyaihi zada lahum alquwa. Ba dan hasken manzala sallallahu alaihi wasallama in ya zo jikin mutum, ko in manzala tashi zuwa wajen taron, yadda manzala ke zuwa, idan Ka lura ka ga gurin ba mala'iku wanda suke gurin, to sun shiga cikin hasken ne saboda rage muku ƙarfin hasken. Amma manzala yana komawa ce za ku ga mala'ikun suna gurin su kowane a tsatsaye, saboda ƙarfin hasken Annabi Muhammadu. Idan aka samu mutum ɗaya mai ƙarfi wanda misali zai kama zaki da hannunsa, saboda shaja'ansa, ƙarfinsa, zai kama zaki da hannunsa, to ƙarfin mutane 40 irin masu kama zaki da hannunsu a tara shi a bawa mutum ɗaya. To in ƙarfin annabi, hasken annabin ya doke shi, mutum a lokacin za a rasa shi, duk shaja'ansa. To mazala muhabun, mai kwarjini ne, duk ya kawo irin wayannan. Wafi kitab da Ibriz na Shindai na Addabagi, almajirin sai ce wasa mituhu radiyallahu ta'ala anhu ya ƙulu, na ji yana faɗi: inni ra'aytu sayyidina Ibrahim al-Halilu Rahmani ala nabina wa alaihi afdalus salatu wassalam. Yace na ga Annabi Ibrahim al-Halil ya ɗalibu du'a salihi min Sayyidil Mansur, yana neman addu'a a ruhaniyar Sayyidi Mansuru radiyallahu ta'ala anhu. Wa qala fihi, ya ce yani yana nufin Shehahu Abdulaziz bin Mas'ud Dabbagi radiyallahu ta'ala anhu. Yace wa amma man ra'a sayyidul wujudi fil manami sallallahu alaihi wasallam, wanda ya ga manzala cikin baccinsa, fa inna ru'yahu tanqasimu ila qismaini, ganin ya kasu kashi biyu ne. Ahaduhuma, ɗaya, ma la ta tagayyar fihi, akwai abin da ba ta canza shi daga yadda yake raye zuwa komawansa ga Allah. Wa zalika, wannan ganin, biyani yarahu ala halatin lati kana sallallahu alaihi wasallam alaiha fi darid duniya, zaka ga manzon Allah ne amma kamar yadda manzon Allah ya rayu a duniya. Allati kana sahabatu radiyallahu ta'ala yushahidunahu sallallahu alaihi wasallam alaiha, yadda sahabbai suke ganin manzo Allah, zaka gan shi ganin shi kansa, ganin a bacci ma kala biyu ne. Summa in kana ra'i, sannan shi in mai ganin manzo Allah min ahli al-fatih wal irfani wa shuhudi wal iyan, in ya zama daga cikin ahlul fatih ne wal irfan, kuma yana daga cikin masana Allah, wa shuhud, yana da ganin, yana daga cikin masu shuhudi da ido, fa innal ladzi ra'a huwa zatu sharifa, to zai gane, in ya gan shi zai gane wannan ganin na zatinsa ne a sharifatu madaukakiya. Wa in lam yakun min at-tahirati al-fatahi, in kuma bai zamo daga cikin tsarkakakku ahlul fatahi ba, ma'ana ahlul fatahi, in an ce ma ahlul fatahi, wato man fataha Allahu lahu, fataha Allahu lahu basaruhu wa basiratahu, Allah ya masa fatahin ganinsa da basiransa da komi da komi nasa. Idan mazala sallallahu alaihi wasallama, idan shi ba a buɗa maka shi ka gan shi ga baki ɗaya, in ana san to duk zunubin da ke jikinka sai an wanke, za a fitar da kai. Shine sirrin ai a tahalli.
Yawan istighfari. At-taibu min zambin kama la zamba lahu. Mai yawan istighfari to daidai yake da wanda bai da zunubi. Domin al-istighfaru ya kullu zunubu kama ta akulu naral hadaba. Istighfari na cin zunubi kamar yadda wuta yake cin kirari a daji. To shi istighfarin nan wanka ne, wanke zunubi ne, wanke zunubi ne. Yawan istighfari wanke zunubi ne. Daga wanke zunubi sai ka samu taliya, ado, shine sai ka yi wata salati wa manzo Allah. To ga istighfari ga salati wa manzo Allah, to in zunubinka zai dinga tafiya babu. To in ne zunubin mutum an share ma zunuban da ke jikinsa gabaki ɗaya, to za ka iya samun fatahi da wannan. Za ka iya samun fatahi da wannan. To aikin da za ka yi, salati wa manzo Allah, za ka iya samun karɓuwa da wannan. Mutum ya yi wanka ya zubar da zunubi, zai sa kaya ya yi ado, sannan kuma sai ya tajalli ya faɗa fada. Wannan shine aikin wazifa. To kullum mutum yana yi aikinka kenan, istighfari, salatu wa manzo Allah, la ilaha illallah, istighfari, salatu wa manzo Allah, la ilaha illallah, istighfari, salatu wa manzo Allah, la ilaha illallah. To har sai kuma ya zamo kushifa an kalgidawo, sai ya yaye maka idanka yanda kake kallon abin da iya ɗakin nan ne, to sai idonka kuma ya zamo za ka kalli abin da ke cikin garin nan gabaki ɗaya. Fatahi kenan. Jinka wanda iya gurin da za a yi tsalle kusa da kai ne kake jin magana, sai ka ji magana da ake yi a America ko a London ko a German ko a ko'ina za ka ji, saboda an buɗe maka. Shi ake nufi da fatahu. Shi ake nufi da fatahu shine man adali waliyan faqad azantu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil al khairi. Ka gani nawafil al khairi, kaga istighfarin da kake yawan yi, salati da kake yawan yi, la ilaha illallah, min nawafil khairi ne. In kai haka hatta uhibbahu, sai in soka. Fa iza ahabbahu, idan na so shi, da Allah ya soka, to son da za a yi kaga ayan ja ka an shiga da kai fada kenan. Soyayya. Fa iza babtu kuntu sam'uhu, sai zamo ni ne jinsa. Wa basarahu, sai zamo ni ne ganinsa. Duk abin da ba wani abin da ba za ka gan shi ba, babu. Sam'uhu, basaruhu, komi sai ka zamo Allah ya ara maka wannan. Ka yi jin wanda da sai ka sa microscope tukuna ka leƙa wani abu ka gan shi, yanzu za ka ga abun ba sai da microscope ba, saboda ganinka ya zamo ganin Allah. To wannan shine ganin da ake nufi. Allah ka taimake mu, Allah ka ba mu. Fa inna allazi ra'a huwa zatu sharifa wa illam yakun min dahirati al fatai fataratan, wani lokaci takunu ru'yahu, ganin manzala yana kasancewa kazalika, wa huwa nadirun, amma wannan yana da wahala, nadirun jiddan. Wataratan, wanda kuma ɗayan na biyu, huwa lakasir, yana nan da yawa, yara suratu zatu sharifa la an zatihi, zai ga suran zatinsa sharifa la an zatihi, ba kamar yadda ya rayu a duniya ba. Wannan ganin ana ganin shi da yawa, an fi ganin manzala a wannan ganin da yawa, sai wanda suka tsarkaka. To in suka kai wancan level ɗin, to kenan komai ma za a buɗa maka. Eh, Komai za a iya buɗa maka, amma irin wannan wanda yake mai yawan shi kuma shi yake kai ka wancan. Eh, wannan ɗin shi yake kai ka wancan, daga wancan ɗin kuma sai tura ka inda za ka je. Allah ka taimake mu. Wazalika, domin wannan, li'annan li zatihi, domin zatin manzala a tsahira mai tsarki, suwaran sura ne, biha yara sallallahu alaihi wasallama fi amakinin kasiratin, wanda ake kallon manzala a gurare daban-daban, fil manami, a cikin bacci, wa fil qazati, da kuma a faɗake. Wa zalika, wannan, la'anna li zatihi, domin ga zatin sa, nuran, akwai wani haske, munfasilan anha, wanda yake rarrabewa, anha, gabarinta, qadim tala bil alami kullihi, amma wannan hasken ya cika alam gaba ɗaya. Saboda haka tunda ya cika alam, to ba gurin da ba hasken Annabi Muhammad. Yanzu nan gurin menene hasken Annabi ana? Dare ne ko rana ne? Ba kwa gani? Eh? Ai ana gani. To nan duk ai wannan hasken na ranar da kake gani nawaye? Na manzo Allah ne. Alam gaba kiɗe, ko ɗaki ka shiga, ko an saka a ɗakin duhu, to akwai alam na hasken da yake nuna maka ka gane wani abu. Akwai abubuwan da ake ganewa da shi. An gane? To a haka nurun munfasilan an haƙaɗin tala bila alam kullu, fama min mawdi'in minhu, babu wani guri illa wa fihi nurun sharif, sai akwai hasken Annabi. Tamma hazan nuru, kuma wannan hasken ya cika, tazharu fihi zatuhu alayhi salam, tana bayyana zatinsa alayhi salam, kama tazharu suratun, kamar yadda sura take bayyana a wajen fil mar'ati, kamar sura mutum a jikin madubi. Sura mutum a jikin madubi, madubin ne ko kai ne? In kai ya kushi na madubin, kai ya kusa, amma dai ga sura ta fita, ba wani abu, babu wani canji ko? To fa anzala nur, sai Allah ya saukar da haske bi musabatil mir'a, wa man madubi ne guda ɗaya, mala'at alam kulla, duk wani alam kaman madubi ne ɗaya. Shine almuminu mir'atul mumini. Ai mumini, idan ka zo kana maganan mutum, ka ci Musa mutumin kirki ne, Musa ai kaza, Musa kaza, na maganan kirki, ganin kirkin ka kai, wani ganin shi yake dan iska. Haka abubuwan. To kai da ka kalle shi a ganin kirkin, madubinka ne ya kalla. Idan ka kalli mutum kuma a mutumin banza, to madubinka ne na banza ya kalli mutumin banza a haka. Duk mutumin da ka kalle shi, ka kalli salahansa, ma'ana yawan tunaninka, in ka ga ka dinga aibata wannan ɗan iska ne, wannan mutumin banza ne, wannan mara alƙawari ne, wannan kaza ne, wannan kaza ne, wannan, ka dinga jona wa mutane, to duk kana faɗan kanka ne, amma baka sani ba. Amma kai kake fassaranta kanka da kanka, kamar mafarki ne. Mafarki wannan da kake gani, kaga yawan mafarki mutum ya dinga faɗa, wallahi tallahi ana ganin ka tsirara wajen wanda ya san mafarkin. Wallahi in kai mai cin amana ne ana gane da tambayan fassarar mafarkinka. Kai mutum banza ne ana gane, kai barawo ne ana gane, kai mazinaci ne, wallahi duk daga kuma ba kana maganan mafarkin fasikancin ba ne, Amma ana gane mai irin wannan mafarkin shine kaza ne aikinsa. Duk ana ganewa. Eh, duk ana ganewa. Eh. Saboda haka da yawan abubuwa kai sai kai tsammanin kana ganin ba komai. A'a. Ulumu sun riga sun gabata. Eh, ulumu sun riga sun gabata. Duk aikin da kake yi a sane ake da shi. Ana ankare, addini ya bayyana. Wal marasimu fiha, abin da yake zane, huwa zatul karima, shine zatin manzala alkarimatu mai girma. Famin huna, daga nan kana yarahu alayhi salam, ana ganin manzala rajulun, mutum zai ga manzala bil mashariki yana gabar, wal akhar, mutum kuma zai ga manzala bil magharibi yana garbu, wa akhar, mutum zai ga manzala bil junubi a kudu, wala akhar, mutum zai ga manzala bil shimali a arewa. Duk a lokaci ɗaya za ka ga manzala, saboda madubin guda ɗaya ne wanda yake haskakawa. Saboda haka na gabas yana ganin abin da yake gani, nema yana gani, na arewa yana gani, na kudu yana gani, na ko'ina yana gani. Wa qawmu, akwai wasu mutane la yahsuna fi amakin mukhtalifa, ba a kiyaye su cikin gurare mukhtalifatun masu saɓani, fi anin wahidin, a lokaci guda ɗaya, wa kullan yarahu, kowanne yana ganinsa. Kaga tsakiyar duniya ko ina zaka gani. Wazalika, wannan la'annan nural karimi, domin hasken mai girma, allazi tarassama fihi zatu, wanda aka zana zatinsa, ma'a kulli wahidin, tare da kowanne ɗaya, minhum, daga cikinsu. Wal maftuhu alaihi, wanda aka masa fatahi, huwa allazi iza ra'a suratan, shine wanda in ya ga sura allati inda hu, wanda yake gurinsa, taba'aha bi basiratihi, sai ya kalle ta bi basiratihi, da basiransa. Summa ya kharqu, sannan sai keta ta binuriha, da haskenta, ila mahallin zatil karima, har yadda mutum zai ga zati na maza Allah alkarimatu mai girma. Wa qad yaqau haza, wannan yana iya faruwa li ghairi maftuhin alaihi, ga wanda ba maftuhi ba ma yana iya faruwa a kansa. Eh, amma nadiri ne. Huwa allazi iza ra'a suratan, shine wanda in ya ga wata sura, ko biyani yamunna alaihi ta'ala bi ru'yati zatil karima, shine Allah zai mar baiwa, yamunnu alaihi, Allah zai mar baiwa ya kalli zatin haka. Eh, wazalika, wannan bi anna maji'ahu alaihi salam, zuwan manzala, ila mawdi'ihi, zuwa gurinsa, kama iza alima minhu alaihi salamu, kama yadda manzala sallah idan ya sani alaysa kamalul mahabbati, ya san ka da cikakken gaskiya, wa sidiq, da gaskiya da soyayya, fiya a cikin wannan zaka riska. Fa'amrul mas'alati, shi lamarin tambaya, maukulun ilan nabi, an jona shi ne zuwa ga manzo Allah. Faman sha'a arahu zatu la karima, wanda ya ga dama shi manzo Allah ya nuna masa zatinsa. Wa man sha'a, wanda ya so, arahu surataha, a nuna masa suran ba zatin suran ba. Walahu sallallahu alaihi wasallama zuhurun, Allah manzo Allah yana da bayyana fi suwarin ukhra, ya bayyana a suran wani kuma daban, ka gan shi a jikin wani, surar ta bayyana, ka gan shi a ce maka manzo Allah ne. Eh, ana ganin wannan yafi yawa ma. Wahiya Suwarul adadil anbiya'i shine suran adadin annabawa wal mursalin da mursalai alaihi salatu wassalam. Wa suwar adadil auliya da surorin adadin waliyai min ummatihi daga cikin al'ummansa min ladun zamanihi alaihim salam ila yawmil qiyamati, tun daga zamanin manzon Allah zuwa ranar tashin kiyama. Zaka ga wato za ka iya ganin manzon Allah a gani, zaka kalli adadil anbiya'i wal mursalina wa adad awliyaihi 100,000 da 20,000 da 4,000. To kaga za a lokaci ɗaya za a iya ganin manzon Allah a adadi 200,000 da dubu arba'in da kaza misali. A lokaci ɗaya za a iya ganin manzon Allah ya yi tasarrufi a jikin wa'innan mutane a gansu a lokaci ɗaya. Wal adadul maskura, adadin nan abin ambato as-sahihu fihi annahu ghayr ma'lumun, annahu shi ghayr ma'lumun ba sananne ba ne. Wakila ce innahu 124,000, 124,000. Falahu alayhi salatu wassalam min suwar, suran da yake bayyana a jikin mutane, allati yazar minha, wanda yake bayyana 100,000, 100,000 wa arba'at wa ishiruna alf da 24,000. Kaga 100,000 da 24,000 kenan ko? Wa misla hazal adadi, amsalin wannan adadin fil auliya ummatihi, a cikin auliya ummatihi, waliyan zamaninsa, falahu alayhi salam, shi ma yana zuhuri bayyana fi mi'atai alfun, kaga 248,000 da 48,000. Li'annal jami'i, domin li'annal jami'i al-mustamid min nurihi, duk wa'innan suna samun madadi ne daga hasken manzo Allah. Wa min huna, daga nan ya ƙaulu kasiran lil muridina ru'yatahu, to a nan ne da ka ga yawan muridai suke ganin manzon Allah fi zawati ashayakhihim, a cikin sai ka ga manzon Allah amma shehinka. To wannan adadin duk kaga 248,000. A kowane lokaci ruhin manzala yana fita zatan ausuwar zati. Allah ka nuna man duk wanda za ka nuna mana, Allah ka nuna mana. Mu mun san nihaya ce. Eh, ba a kallon manzala kai sarki mai mulki ma an ka gan shi a cikin mafarki ko ba musulmi ba ne, akwai abin da ake nuna maka. Mulki kawai ba musulmi ba, wallahi ko ba musulmi ba, ana ma bayani. Eh, kuma bayanin na karbuwa. Ko da fir'auna ne ka gani a mafarki ya koro da jama'ansa, to ba fir'aunancin za ka kalla ba, a siffan Ubangiji na buwaya. Siffan Ubangiji na buwaya a kansa ake ma magana. Shi yasa duk mutumin da ya ru'ya ganin manzo Allah, sai ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wani siffa haka, ka gan shi ko a kanjame ko yayi datti, to ba annabin ne datti ba, a dattin a jikinka ne. Annabin ka gani, to amma kai kuma kai ake mawazi. To kai kuma ka gan shi ka zo kana ta Kai ka ga annabi amma kaza ganin bai ma daɗi ba, sai a ce maka to ya ka gan shi? Yawa an ka faɗi da ka gan shi, sai a faɗa maka to ga dalilin. Ba daga jikin annabi ne, abin ne a jikinka, amma ana son ka ne don ka gyara. In ka gyara shi kenan. Ai lamarin abubuwan dukkan abin ilimi ne, dukkan abin ilimi ne. In mutum bai sami ilimin abu ba, to zai kaɗu, zai bugu, kuma zai zamo an yi hangin ɗinsa. Allah ya kiyaye. Wa qala Muhiddin bin al-Arabi al-Hatimi, Muhiddin ibn al-Arabi al-Hatimi ya faɗa, radiyallahu anhu, rahmar Allah ta tabbata gare shi, fi babin salis wa sittina wa raba mi'atin, cikin babi na uku, wato ko fi babi salisi, a cikin babi na uku, wa sittina wa arba mi'a, 463, fi Futuhatul Makkiya, a cikin littafinsa Futuhatul Makkiya, ra'aytu fi kashfi, a kashifin da Allah yake mun na gani jami'al anbiya'i, ya ce na ga dukkan annabawa, wal mursalina, da mursalai, wa amma muhum mushahadati ainin man kana minhum, ya yi musu limancin ganin man kana minhum wa man yakun, wanda ya kasance da wanda bai kasance ba, ila yawmil qiyamati. Azhara umul haqqa ta'ala, Allah ya bayyana mun su fi sa'idin wahidin, a waje ɗaya. Wa sahabtu minhum gairu Muhammadin jama'atan, ya ce na zauna da wasu amma ba da manzo Allah ba, jama'atan din na zauna daga cikin annabawan, minhum Khalil alayhi salam, na ga Annabi Ibrahim, mun zauna da shi a cikin mukashama. Qara'atu alaihi alqur'ana, na karanta masa alqur'ani kullahu, dukkansa, bistida'ihi zalika minni, saboda shi ne ma in yi masa. Fakana yabki, yana kuka, fi kulli mawdi'i zikr zakarahu Allah ta'ala fihi, duk gurin da Allah ya ambace shi, sai na faɗi sunansa a ƙur'ani, sai Annabi Ibrahim ya kuka. Wasalali minhu hushu'an azim, sai na ga ya tsorata sosai, yana ƙasƙantar da kai. Eh, yana ƙasƙantar da kai. Shi Ibn al-Arabi ne yake faɗan abin da Allah ya nuna masa. Wa ma Musa alayhi salamu, shi kuma Annabi Musa mun zauna da shi. Faɗa ni ilimin kashfi, sai sanar da ni ilimi na kashafi, wa idahan an umurin, duk wani abu an ƙara buɗuwa na al'amari, wa ilimin taqalibul laili wan nahar, ya sanar da ni ilimin juya dare kafin rana. Wa ma Hudu, abin da ya amfana da Annabi Musa, Annabi Ibrahim da Annabi Musa kenan. Annabi Hudu alayhi salam, fatubtu ala yadayhi, na tuba a gabansa ne. Awwalu dukhuli fi dariqil qaumi, farkon shiga na ɗariƙan sufaye. Zikiran, ina ambato annahu majtama'a bi ahadin min anbiya'i, yana cewa ni ban taɓa haɗuwa da wani daga cikin annabawa fiye da yadda na gamu da Annabi Isa alayhi salam ba, aksara min Isa alayhi salam, na fi ganin Annabi Isa, yake faɗa. Wakala ya ce, kullama ittamatu bihi, duk lokacin da Annabi Isa da Ali bis sabati fid dini, sai in ji Annabi Isa ya mun addu'a da Allah ya tabbatar da ƙafa diga-digai na cikin addini, hayyan wa mayyitan, ina raye ko bayan na mutu. Wa kana la yufariquni, baya rabuwa da ni hatta ya da uli bizalika, sai ya mun wannan addu'a na isbati.
Wa kana yaqulu li, yana yawan faɗa, ya habibi, ya masoyina, wa amarani, ya hore ni, awwalu ijtima'i alaihi, farkon haɗuwar mu da shi, bizuhudi, ya hore ni da zuhudu, wata jiridi, da kaucewa ga barin kowane irin abu. Wa kana min zuhadi rusuli, yana daga cikin zahidai daga cikin manzanni. Wa aksarahum sayahatan, shi yafi kowa kuma leƙa ko'ina a duniya. Wa kana hafizan lil amanati, amma yana kiyaye amana. Eh, Annabi Isa alaihi salatu wassalam hafizan lil amanati, lam ta'khudhu fillahi lawmata la'imin, kuma baya jin tsoron zargin mai zargi. Duk abin da zaka faɗa sai dai ka faɗa. Walizalika, saboda wannan, adatu yahudu, Yahudawa suka yi adawa da shi. Eh, dan haka Yahudawa suke gaba da shi, Annabi Isa alayhi salatu wassalam. To kaga yanzu idan an koma za ka ga kujeransa isawiyun ne. Saboda ya ce aksaru ma majtama bi ahadin min al-anbiya aksaru min Isa. To kaga abubuwan da ya fito da shi kuwa, sai ka duba wulayansa, sai ka gane isawiyun ne. To a nan ne ake ganewa kujeran Annabi Isa. Ko da ka fita ka bar gurin, sai ka ga ruhin wakila na Sayyidina Abdulkadir Jilani isawiyun ne. Amma duk an gane dai a martaban Sayyidina Rasulullahi ne, domin hasken duk gaba ɗaya na manzo Allah ne. Kowane an raba masa ne. Annabi Hudu ga irin nasa, Annabi Ibrahim ga irin nasa, annabi kowa haka ne. Kaga a yaƙin Badar, lokacin da abubuwa suka faru, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara, ya ce da aka kama ribatattu, shawaran da manzo Allah ya tambaya, sai shawaran sai annabi sai na Abubakar ya faɗa nasa, ya ce in ka yafe musu shikenan ba komai, in kuma ba ka yafe musu ba duk hukuncin da ya kamata a yi. Sai ce Umaru, sai ce shi kuwa duk wanda aka kama a kashe, duk wanda aka kama a kashe su kawai, ba su da amfani tunda suka ci mu suka yi kaza suka yi kaza. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai ce Abubakar, kai kana kujeran Annabi Ibrahim ne, in taghfir lahum fa innahum ibadaka, in ka yafe musu bayinka ne. Kai kuma annabi, kai kuma Umaru, kana kujeran Annabi Nuhu ne. Eh, rabbi la tazar alal ardi min al-kafirina dayyara. Haka kujeran bai ce musu annabawa ba ne, amma kujeran annabi wane ne, wannan kujeran wane ne, saboda kowane abu aka zo da shi yana daidai da kujeran ne. To kujeran da Shehu Tijjani ya zo a kai, shi yana kujeran Sayyidul Khaliq ne, kujeran manzo Allah ne. Kowace ɗariƙa ta zo ne akan mai kujeran. Eh, shi yasa ya ce, yake ce a sahabuka a sahabi, wa fuqara'uka fuqara'i, wa talamizuka talamizi. Haka. To irin wayannan duk ana gane ga kujeran, ga kujeran, ga kujeran.
Urwatu Saƙafi, sai na Aliyu yake ce ban ga mutumin man kana ashbaha bi Sayyidina Aliyu kamar Urwatu Saƙafi ba. Sayyidina Isa ya ce ya fi kama da shi. To irin wayannan ko ina za ka gane ga yadda abubuwa suke, amma sai ka ciro ka gane ga yadda abin suke gudana. Allah ka taimake mu. Qultu, sai mai littafin ya ce to bari in sake magana. Kad zakar Shehu Abdulaziz bin Mas'ud Dabbagi, Shehu Abdulaziz bin Mas'ud Dabbagi ya ambata kama fil Ibrizi, kamar yadda ya faɗa cikin Ibriz. Annal waliya, shi wali, iza kana maftuhan alaihi, in dai maftuhi ne, fa innahu yashahidu fi maqamin sani, to yana mushahada ne a maqami na biyu min maqamatil fatih malaikati wal anbiya'i wal awliya'i. Yana mushahada ne a maƙami na biyu daga cikin maƙamin alfatul mala'ikati, shine fatahi na mala'iku, wal anbiya da annabawa, wal auliya da waliyai, allazina ya'murunahu, wanda da shi ne ake rayuwar abu yake yiwa. Waya shahidu maqami Isa, yana kallon mashada na annabi Isa, wa kullu man dafa ilayhi, da duk wanda ya mannu da shi, wa kana ala shakilatihi, ka gani yana kan mushakala irin nasa. Suma maqami Musa, sannan maqamin Annabi Musa, wa kullu man ma'ahu, da wanda yake gurinsa. Suma maqamin Idrisa, sannan kujeran annabi Idrisa alayhi salam, wa kullu man ma'ahu, yanda shi ma yake tare da shi. Suma muqamin Yusuf, sannan muqamin Annabi Yusuf alayhi salam, wa kullu man ma'ahu, da wanda yake tare da shi. Suma muqamin Ibrahim alayhi salam, da kujeran annabi Idris Ibrahim alayhi salatu wassalam, wa kullu man ma'ahu. Suma maqamu salasa min rusul mutaqaddimina, sannan kuma ana gabatar da makamin manzanni wanda suka gabata, minhum man kana qabla Idris, daga ciki akwai wanda suka kasance kafin annabi Idrisa, wa minhum man ta'akhkhara anhu, akwai kuma wanda ya jinkirta. Asma'uhum, sunayensu, gairu ma'rufatin, ba sanannu ba ne, ila an qala, har ya ce wala yazal maftuhan alaihi ala hadarin azimin wa halakin qaribin hatta yashhad maqam sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wala yazal maftuh alaihi, bai maftuhi alaihi bai zamo ba illa wala zal maftu alaihi ala hadarin, yana cikin hadari, azimun mai girma, wa halakin, yana cikin halaka, garibin kusa, hatta ya sharu maqam sayyidina wa maulana Muhammadin, sai ya mushahadan ganin manzo Allah, shine yanke ganin manzo Allah. Faiza shahadahu, idan ya sa in ya ga manzo Allah, hasala lahu hana wa tamalahu surur, shikenan farin ciki da komi na tsoro ya tafi gabarinsa, ya zamo yancacce daga wajen Allah. Wa tamalahu surur. Wa qala fi akhir alkitab, ya faɗa cikin ƙarshen littafi, faiza hasalta lahu, lokacin da ka same shi, yani almaftuhu alaihi, wanda aka masa fatahi na mushahadatu zatin nabi, da mushahadan zatin mazala fili qazati a fili, hasala lahu aman, to zai samu amana min tala'ub shaytan, shaytan ba zai iya wasa da shi yadda yake so ba, ba zai yi ba. Dai ci ma ma rahmatullahi ta'ala, saboda ya gamu da rahamar Allah, shine manzo Allah ko sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga kun haɗu da manzo Allah, in dai an haɗu da manzo Allah, to kafi ƙarfin shaidan.
Eh, ai an yanke. Eh, an yanke in dai kun haɗu wannan mulaƙan, to shine kuma abin nema. Saboda haka Allah ya mana dan ka fitar da mu daga cikin tarƙoƙo, shine hadarun azimin wa halakun qaribun. Eh, kullum mutum yana cikin halaka ne amma bai zai gane ba. Amma in ka gamu da manzala an wanke ka, domin ba ka gamuwa da manzala sai ba zunubi tare da kai. Shine ai Allah taimake mu. Dan tsaya nan insha Allah. Allah taimake mu, Allah ya ƙara mana ilimi mai albarka mai amfani, ya ƙara mana son manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima gulik wal Hatim lima sabaqa nasir al-haqq bil wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdarihi lazim. Salatan tamlau la azala wal abda zamana makana madrubatan fi kulli adadin ya adadi ma fi limika ya wahidin ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah sa. Allah sa.
Amin.